Rahmanir Rahim. Ƙara shigewa jikin shi take saboda sanyin da take ji. A hankali ya mika hannu ya zagaye ta, ƙara kwantar da kai ta yi jikin shi tana rawar sanyi. Duk yadda Hammat ya so ya yaƙi zuciyar shi akan Zahra'u, ina shi ɗan ne ya shiga ƙawata mishi ita a zuciyar shi. A hankali yake shafa kanta, sannan a hankali ya zama ɗan kwalin da ke kanta. Gashin kanta yake wasa da shi. A zuciyarsa bai san abin da yake mata, amma shaiɗan ya riga da ya fi ƙarfinsa. Ƙoƙarin kwance mata zane yake, sai a lokacin ta farga ta fara riƙewa. Ƙarfi ya gwada mata ya raba ta da zanen, ya fatali da ɗan wandon da ke jikinta. Sanda ya afka mata, wata gigitacciyar ƙara ta saki saboda azabar da take ji. Cikin kuka take faɗin, "Soja mai ulsa, ba kyau, kar ka yi min, dan Allah ka tausaya min. Ka yi haƙuri, soja mai ulsa." Haka take kuka tana dukan gadon bayansa. Hamad shi ma kukan yake, yayi iyayen shi wajen ganin ya kauce wa faruwar hakan, amma ina, ciwon da marainansa ke masa da shaidan su suka taru suka yi galaba akan shi. Bai saurara mata ba sai da bukatarsa ta biya ya gangara gefe yana kuka. Baiwar Allah kukan ma gaba ɗaya babu shi a idanuwanta. Wara ido kawai take yi cikin duhu. A hankali ya mika hannu ya lalubo ta jikin shi, ya janyo ta ya rungume ta. Yana ci gaba da kukan. "Ki yi haƙuri da abin da na yi miki, sharrin zuciya ne. Ki yafe min, na yi alƙawarin kulawa da ke har ƙarshen rayuwata. Zan miki gata in zama katanga a gare ki. Ina matuƙar ƙaunar ki, 'yar fillo." Kuka ne ya ci ƙarfinsa ya yi shiru. Lamotai a jikinsa ba ta ko motsi sai hawaye da ka biyo fuskarta. A haka suka kowa bai rintsa ba, shi zazzaɓi ita ma zazzaɓi. Ratsuwar haske cikin bukkar ne ya sa Hamad farkawa daga baccin da ya sace shi. Lokacin ita ma Zahra'u baccin take yi. Kwantar da ita a ƙasa ya rarrafa ya fita daga bukkar neman inda zai samu ruwa. Yana fitowa ya fara laliban hanya saboda duhu kawai yake gani. Yana cikin tafiya ya karo da bishiya ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Zahra'u farkawa sai ta ga sai ita kaɗai a bukkar, shi ya fice, sai agogon hannunsa da ke ijiye a gefe. A hankali ta miƙe, jikinta na mata raɗaɗi, ta ɗaura zaninta tana kuka. Agogon ta ɗauka ta fito da ƙyar daga cikin bukkar tana kuka don tafiyar da ƙyar take yin ta. Sojojin ba da agajin gaggawa ne suka shigo cikin jejin, a nan suka ci karo da Hammat ya sha a ƙasa, da hanzari suka ɗauke shi suka fice da shi da gudu kasancewar sun ga yana da rai. Suna kai shi bakin barikin cikin motar ambulance aka sa shi da sauran sojoji da suka samu rauni aka yi Kaduna da su asibitin Portofo. Da ƙyar Zahra'u ta ƙaraso bakin titin tana kuka. Isowarta ta yi daidai da isowar motar ɗiban 'yan gudun hijira. Ganin 'yan ƙauyensu da yawa a gurin har da ƙawarta Hanne ya sa bata yi tunanin komai ba ita ma ta shiga motar. Guri guda suka zauna da Hanne suka runguma juna suna kuka. Saboda ita ma Hanne an kashe iyayenta. Tunda motar ta taso bata tsaya ko ina da su ba sai sansanin 'yan gudun hijira da ke Abuja. Ko da suka isa tantana suka samu an kafa musu a gurin. Ban ɗaki Zahra'u ta shiga saboda ta wanke ruwan da ke zubo mata tun da safe. Ga mamakin ta har da jini ta gani. Ga wata 'yar tsoka da ke lilo kamar leda. Ko da ta ja zafi ta ji, dole ta saki ta wanke jikinta, sannan ta yi wankan tsarki ta fito. Tana rawar sanyi saboda da ruwan sanyi ta yi. Gurin Hanne ta koma ta zauna tana ci gaba da kuka, yayin da a zuciyarta take tsinewa soja mai ulsa bisa keta mata haddanta da yayi. "Yar fillo," ya ambata da ƙarfi sanda ya farka a gadon asibiti yana lalubanta. Faɗowa ya daga kan gadon yana ihun kiran sunanta. Da sauri sojojin da ke kula da su suka zo suka riƙe shi, dan bai yake iya ƙarfin shi yana kiranta, "Yar filla, kina ina? Ki zo nan kusa da ni, kar ki min nisa. Dan Allah ki yi magana in ji ki, ki taimake ni ki yi magana mana. Na ce ki yi haƙuri ko baki yarda da ni ba ne, na ce zan kula da ke, zan ɗaga darajar ki fiye da ta kowace mace mai gata." Sambatun da Hammat yake kenan sanda ya farka a asibiti, allurar barci aka masa ko za a samu sauƙin sambatun. A can sansanin 'yan gudun hijira ko masu kawo sadakar abinci ne suka zo, don haka kowa da gudu ya je ya hau layi banda Zahra'u, wacce cinyoyinta ke mata mungun ciwo, zaune take ta kifa kanta akan gwiwoyinta tana kuka. Haka aka gama rabon abincin ita bata samu ba. Sai Hanna ce ta san mata nata, shi ma da kyar ta iya ci saboda bakin ta ɗaci yake mata. Haka suka kwashe tsawon kwanaki 3. Zahara zuwa lokacin ba ta iya ko tafiya sai da rarrafe. Ga wani ruwa da ta rasa ko na menene da ke bin cinyoyinta. Ta yi kukan, ta yi kukan har ta gaji. Gashi ba suturar arziki ke gare su ba. Haka take zaune ƙuda na bin ta. Hanna kanta yanzu ta guje ta saboda warin da Zaharan take yi. Duk sanda za a kawo abinci Zahara ba ta samu saboda kyamatar ta da ake yi. Hakan ne yasa take fita daga sansanin da rarrafen ta je bakin titi ta yi bara don ta samu abin da za ta ci. Cikin ikon Allah kuma tana samuwar sai ta koma gefe ta ci ta ɓoye sauran. A cikin sati 2 duk wanda ya ga Batulin Inna ba zai ce ita bace ba. Gaba ɗaya ta sauya ta zama abar tausayi. A can Kaduna ko lamarin na Hamad ba sauƙi, dan gaba ɗaya kwakwalwarsa.
Ta samu matsala, a burkice yake. A rana sai ya kira 'yar filla ya fi sau 1000, kuma yana dukan duk wanda ya zo kusa da shi. Hakan ne yasa aka nemo iyayen shi suka zo aka ba su shi domin su je su nema masa lafiya. Allah sarki, a daddaure aka saka shi a mota saboda dukan da yake yi. Shi ma sai da aka masa allurar barci sannan aka yi nasarar fita da shi. Alhaji Nasir Abubakar shine mahaifin Hamad, mai hamshakin mai kuɗi ne wanda sunan shi ya kewaye ko ina a ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare. ‘Ya'yan shi biyu, Hamad da Surayya, sai matarsa Hajiya Maryam. Dukansu asalinsu 'yan Gombe ne. Alhaji ba abin da yake so a duniya sama da ɗansa Hamad. Duk wani buri nasa na duniya akan Hamad ya ɗora shi. Lokacin da ya ga halin da ɗan nasa ya shiga, kuka yake da idonsa kamar ƙaramin yaro. Don shi dama a dole ya bar Hamad ya shiga aikin soja don kawai ya nuna yana so ne. Hamad matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 da haihuwa. Bayan kammala karatunsa na sakandare, mahaifin shi Oxford University ya tura shi, inda ya karanci gynecology, wato likitan mata, inda ya samu sakamako mai kyau bayan kammala karatun. Lokacin da ya dawo gida Najeriya, sai ya samu ƙasar na cikin yanayi na fama da rashin tsaro. Ana kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba. Wannan dalili ne ya sa Hamad da aminansa Jamil suka fada aikin soja, wanda mahaifin Hamad ya saki 'yan mazan kuɗi aka ba su manyan mukamai. Bayan sun samu horo na musamman a sansanin sojoji da ke NDA Kaduna, suna son taimakawa ƙasarsu da dukkan ƙarfinsu. Wannan kenan. Bayan shekara ɗaya, Modibo, ɗiyata za ta mutu a sansanin 'yan gudun hijira, ka taimake ta, ka taimake ta, ka taimake ta. A razana ya farka daga baccin da yake, wani gumi ne ya karyo masa mai zafi. Gudun AC da ke ɗakin ya ƙaru, sannan ya samu guri ya zauna yana tunani game da mafarkin da yake yi da Hauwa ƙanwarsa, wacce sanadin faɗan da aka yi a garin su ya sa ta ɓace, wanda sun yi cigiya har sun gaji. To shi wannan mafarkin da yake da ita me yake nufi? Yau kusan kwana 3 kenan sai yayi mafarkin diyarta, to dama ta haihu ne koya abin yake? Iya sanin shi Hauwa na da matsalar rashin haihuwa, kuma mijinta an kashe shi a faɗan da aka yi. Haka dai yayi zugum shi kaɗai a ɗaki yana tunani. To shi wanne sansanin 'yan gudun hijira za shi? Ta ya zai iya gano 'yar da bai san kamanninta ba? To ba ma wannan ba, shin mafarkin gaskiya ne? Waɗannan tambayoyin su ne ke yawo a kansa da ya rasa amsoshinsu. Haka ya kwana bai rintsa ba, da gari ya waye bayan ya yi sallar asuba ɗakin matarsa ya nufa. Da fara'arsa ta taso ta tarbe shi, bayan sun gaisa ne ta ce cike da kulawa, Alhaji, na ga kamar kana cikin damuwa. Hajiya, kwana 2 ina cikin damuwa. Hauwa kullum sai ta zo a mafarkina tana cewa in taimaki diyarta a sansanin 'yan gudun hijira. Ni na kasa gane kan wannan lamari. Wallahi, ya faɗi cike da damuwa. Ka kwantar da hankalinka, baban Muhammad. Wataƙila akwai wani abu mai muhimmanci game da mafarkin nata. Ni dai a shawarata da ka fara duba sansanin 'yan gudun hijirar ka gani ko wani taimako suke buƙata yasa Hauwan ke zuwa maka a mafarki. Ke ma kin kawo shawara Hajiya, zan yi hakan in ya so duk weekend da dinga zagayawa guraren da 'yan gudun hijirar suke. Dan abin akwai ɗaura kai wallahi. Haka dai suka gama jajanta wa Modibo, ya miƙe ya fice zuwa ɗakin shi. Wanka yi kimtsa sannan ya dawo dining suka ci abinci. A gurin cin abincin ne ya ce, mun yi waya da Muhammad ɗazu, ya shaida min ƙarfe 2 na rana za su iso. Kuma Hajiya Babba jikinta da sauƙi, shi yasa zai taho. Ki tanadi komai, ni zan fita zan jima kan in dawo. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce lalle Muhammad ya ci sa'a da Hajiya Babba ta bar shi ya taho. Ita da ta ce sai ta masa aure sannan zai dawo. Dariya suka yi irin ta girma sannan ya ce halata matar ne shi yasa ta bar shi ya taho. Miƙewa yana kallon agogon hannunsa ya ce, Hajiya, bari in ƙarasa ofis za mu yi waya, in kuma na ga da lokaci zan ɗan leƙa sansanin 'yan gudun hijira da ke nan kusa. A dawo lafiya ta yi masa sannan ta fice da hanzari. Bodyguard ɗinsa suka mara masa baya. Karfe 4 Modibo ya baro ofis bayan ya yi sallar la'asar. Kai tsaye wani gidan abinci domin ya ci abinci kamin ya wuce sansanin 'yan gudun hijirar. Akan idon Zahra motocinsa suka faka, tana can ɗayan gefen titin da ɗan saurinta ta taho tsallako titin don ta samu ta yi bara a gunsu ko za su taimaka mata, don kwanan ta 2 yau bata ci abinci ba. A galabaita take ga ulcer da ta tashi da shi, yanzu ko gabanta ya koma ciwo, yana fitar da wani wari mai ɗaga hankali. Ko gifta ta yi ta gun ka sai ka ji warin, shi yasa duk inda ta yi ake korarta. Hakan ne yasa take samun kan bola ta yi zaman ta gudun kar a kore ta.
Cikin rashin sani mota ta yi ciki-ciki da ita lokacin da take ƙoƙarin tsallakowar. Ƙarar birkin motar ne ya ja hankalin mutane da dama, ciki har da Modibbo da ke ƙoƙarin shiga gidan abincin. Da gudu mai motar da ya buge ta ya bar gurin bai tsaya ba. A hanzarta Modibbo ya yi wa bodyguard ɗin shi umarnin su ɗauko wanda aka buge su sa a mota. Hakan suka yi, sai dai warin da take yi ne ya hana su kuma shiga motar. Da sauri suka ja baya har Modibbo ya ƙaraso. Warin shi kanshi ya ɗaga masa hankali, shi yasa bai tuhume su me ya hana su shiga motar ba. Tsayawa ya shi ba yana nazari kamun ya ciro waya ya kira matarsa, kasancewar ta likita. Tana ɗaga ya ce, "Hajiya, akwai emergency yanzu. Wani ya buge wata mahaukaciya kuma ya tsere. In kai ta asibiti ne zaki je yanzu ko in kawo ta gida?" "Gaskiya ka kawo ta gida, saboda Muhammad bai daɗe da dawowa ba. Ba zan iya fita in bar shi ba, amma in kuka zo na ga yanayin larurar dole sai an je asibitin sai mu tafi." Yana kashe wayar ya faɗa motar da kansa ya ja da gudu suka shiga sauran motocin suka mara masa baya zuwa gidan. A harabar gidan ya fakin. Tun kan ya gama tsayawa Hajiya da Muhammad suka fito cike da damuwa. Ya fito daga motar sannan ya yi umarnin da a ɗauko ta a kai ta boys quarters da ke ɗakin. Ba musu masu tsaron lafiyar tashi suka ɗauke ta kamar yadda ya buƙata. Ba Hajiya ba, hatta Muhammad ya kaɗu da jin warin da take yi. Haka aka wuce da ita ciki. Jummai da Asabe masu aikin gidan Hajiya ta kira bayan sun zo ta ce su kwashi kayan wanka maza su je su yi mata wanka. Ku tabbatar da cewar komai na jikinta kun wanke, ga nan zuwa. Amsawa suka yi da sauri suka wuce aiwatar da abin da ta ce. Kallonta ta kai gun Muhammad wanda gaba ɗaya babu annuri a fuskarsa ta ce, "Muhammad, bari in je in duba ta, ba zan jima ba zan dawo." "Mami, wannan warin fa zai iya cutar da ke gaskiya, ba da a ba direba ita ya kai ta asibiti nan akwai matsala," ya faɗi cikin yanayin damuwa. "Kar ka damu, bari in duba ta, ba abin da zai same ni," ta faɗi sannan ta juya ta bi bayan su Jimma. Sai a lokacin Muhammad ya ƙara sabon mahaifin shi yana murmushi. Ya ɗan rusuna ya ce, "Sannu Daddy." Na foshe yana murmushi ya ce, "Yau waɗan gidan Daddy, ya hanya, ya kuma Hajiya da jikin?" "Hanya alhamdulillah, Hajiya kuma ta warke sosai." Daga haka suka shiga ɗan taɓa hira kaɗan suna jiran Hajiya ta fito su ji an in a gidan za ta diba mara lafiyar ko asibitin za a tafi. Hajiya lokacin da ta shiga toilet ɗin kusan kuka ne ya kusa ƙwace mata ganin yadda gaban mara lafiyar ke shirin lalacewa. Safa ta saka sannan ta tara ruwa mai zafi ta sa Dettol. Sannan ta tsoma ta a cikin ruwan ta fara wanke gurin. Wayyo Allah na, gurin yauƙi yake gashi har wani kore kore yake ga uban wari. Hajiya na fara wankewa tsananin azabar da Zahara ta je sa ta farkawa daga suman da ta yi ta ƙwalla wata ƙara. A gigice Daddy da Muhammad suka nufi boys quarters ɗin, sai dai suna shiga Jummai ta dakatar da su a falo ta hanyar shaida musu wanka ake mata. Kimanin awa guda Hajiya ta kwashe tana soya ruwa tana wanke wurin. Zahara kuka take iya karbanta tana kiran sunan Allah. Kankace mai tuni wannan azababban wari ya tafi sai dan wanda ba a rasa ba. Doguwar riga ta marasa lafiya Hajiya ta sa mata sannan suka ɗauko ta zuwa ɗakin da Hajiya ta ware domin kula da marasa lafiya na gida, ba abin da babu a ciki. Kan gado ta ɗora ta sannan ta fara wanke duk inda ta ji rauni sakamakon bige ta da mota ta yi. Sai da ta gama tsaf sannan ta buɗe gaban nata ta kawo fitilar torchlight ta haska sosai tausayinta ya kama ta. Wannan sashen ba ɓangaren ta ba ne, shi yasa bata fahimci ko matsalar menene ba. Kashe fitilar ta yi sannan ta rufe ta, ta sa Jummai ta kawo mata abinci, aiko kamar tsohuwar mayunwaciya haka take cin abincin har ta cinye ta sha ruwa. Magunguna Hajiya ta bata sannan ta kwantar da ita, aiko kamar jira bacci yayi awon gaba da ita. Sosai tausayinta ya taɓa zuciyar Hajiya. Yarinya karama amma ta haɗu da matsalar taɓin hankali. Dan a tunaninsu su duka mahaukaciya ce. Falo ta dawo gun su Muhammad da Alhaji ta ce cikin damuwa, "Alhaji, ni na yi nawa, sai dai yarinyar na da matsala a al'aurarta, shine nake ganin ko dai a kai ta Hammat Hospital ne, kaga can akwai kayan aiki za ta fi samun kulawa. Tunda can dama na ɓangaren mata ne," Hajiya ta ce cike da damuwa. "Wanne irin Hammat Hospital, wane ne za a yi mata a can? Wanda ɗanki Muhammad ba zai iya ba, ko kin raina ƙwarewarsa ne da har kike cewa a kai ta wani guri bayan ga abu a gida?" cewar Alhaji yana duban Muhammad. "Mami, zan duba ta in gani insha Allah ba zai gagara ba. Abin da za a yi mata a wancan asibitin ne ma shi zan yi insha Allah," cewar Muhammad. Juyawa Hajiya ta yi ta a baya zuwa inda Zahara take kwance tana bacci. Safa ya saka a hannu sannan ya kunna fitilar likitocin ya matsa da ita gabanta. Hajiya ta buɗe masa gaban na Zahara, a hankali ya duka yana kallon gurin. Ya sa hannu ya riko wannan tsoka da ke lilo, ita ma ya ƙare mata kallo. Tsawon mintuna 40 ya kwashe yana karantar gurin sannan ya ɗago ya cire gilas ɗin fuskarsa. Sosai damuwa ta bayyana a fuskarsa, idanuwansa suka yi ja.
Tsigar jikin shi har tashi take ce, "Momi, fyaɗe aka mata, kuma akalla ya kwashe watanni da yi mata. Kuma an ji mata ciwo a gurin wanda sanadin hakan ta kamu da yoyon fitsari. Ga infection mai ƙarfi da ya kama gurin wanda in ba a yi da gaske ba zai iya rikidewa ya koma kansa." Salati Momi ta yi sannan ta ce, "O ni jama'a, yaushe za su fara tsoron Allah? Yarinya karama a haike mata, wannan wani irin cin zarafi ne. Momi, mu je in yi list na abin da za a buƙata don akwai buƙatar a yi mata aiki yau ɗin nan. A yi mata flushing din infection din sannan a ɗora ta akan magani," cewar Muhammad. Bayan ya cire safar da ke hannunsa ya wanke hannunsa suka fito ransa a ɓace. Ya rasa dalili ko kaɗan baya ƙaunar a kawo masa yara an masa fyaɗe, ransa ɓaci yake. Ji yake da zai ga wanda ya aikata musu ba makawa sai ya kashe shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.